Yes to Israel.
Free Palestine.
Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine.
Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine.
J Sharif Record. J Sharif on the chair.
We support Palestine, a basu 'yanci, mutuwa kan Isra'ila. Rijala motsa. We support Palestine, a basu 'yanci, mutuwa kan Isra'ila. Rijala motsa.
Ranar Ƙudus, ranar raunana ta duniya, rana ce wadda Maulana Imam Khomeini Ruhullah ya bayyanar a matsayin ranar raunana ta duniya. Ma'ana Juma'ar ƙarshe ta watan azumin Ramadana. Rana ce wadda dukkan muminai suke amsa kiran Imam Khomeini, suke fitowa domin yin Allah wadai da zalunci na azzaluman duniya. A duk duniya, Falastinawa su ne waɗanda aka fi zalunta. Shekaru kusan 60 suna cikin danniya. A kullum kashe su ake babu dare ba rana. Ana mai da matayensu bayi, ana kashe mazajensu. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila ba su da aiki sai kisan su, kisan ma na rashin imani. Ana mai da yara ƙanana marayu. Ana mai da yara ƙanana marayu. A Falasɗin ne za ka ga yaro ya tafi makaranta, ya dawo ya tarar an rushe musu gida, an kashe kowa da kowa, ya zamana shi shi kaɗai ne ya rage. Abin ban takaici, al'umma ba sa nuna damuwa a kansu, sai 'yan Shi'a kaɗai aka bari da tausaya musu. Tambaya: Falastinawa 'yan Shi'a ne? Amsa: Kaso 95 Ahlus Sunna ne, in ma da 'yan Shi'a kaɗan ne. Ya kamata mu cire ɓangaranci mu taimaki bayin Allah. A ƙarshe zan rufe da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa duk wanda bai damu da al'amarin ɗan uwansa musulmi ba, to baya tare da mu.
Ana maganar Ƙudus, ana magana akan babban lamari. Domin kuwa Ƙudus ta samo asali ne daga Imamu Khomeini Ƙuddisa Sirruhu. Domin kuwa shine wanda ya assasa Ƙudus a ranar Juma'ar ƙarshen Ramadana don ta zamto ranar mazlumai abar zalunta na duniya, misali kamar Falasɗinawa da kuma shahadar 'ya'yan jagoran harkar musulunci a Najeriya, Sayyid Ahmad Hamid Mahmud Ibrahim Zakzaki. Domin kuwa su ma an kashe su ne a ranar Juma'a ƙarshen Ramadana lokacin da ake yin motsi na tausayawa Falasɗinawa, su ma sun sami shahada ne, an kashe su a ƙasarsu Najeriya, wanda mun yi rashin su ne a ranar Ƙudus. Lallai an yi babbar asara sosai, domin rashin su ya girgiza duniya, ba iya Najeriya kaɗai ba, ya girgiza duniya baki ɗaya. A lokacin da suka fito nuna goyon bayansu ga al'ummar Falasɗinawa, ba shakka mun yi rashin gwarazan mazaje masu sadaukarwa akan addinin Musulunci. Lallai Najeriya ta yi asara, ba iya Najeriya kaɗai ba, domin kuwa 'ya'yan Sayyid Zakzaki sun kasance jaruman mazaje ne daga cikinsu. Kowanne ya kasance yana da karatu. Uwa mun ɗau babban alƙawari cewa za mu ringa fitowa duk Juma'a ƙarshen Ramadana kamar yadda Imamu Khomeini ya yi kira akan cewa mu fito mu ringa nuna juyayinmu akan wannan zalunci da ake wa Falasɗinawa. Mu ma mun ɗau alƙawarin cewa ba za mu fasa ba har iya ƙarshen rayuwarmu, har bayyanar ƙa'imul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Jarumar Ƙudus, Shahida Zulaiha. Wace ce Shahida Zulaiha? An haifi Shahida Zulaiha ranar Lahadi a watan Jun, shekarar 1993. Ta yi shahada 25 ga watan Julai, 2014. Tana da kusan shekara 21 kenan da haihuwa. Sunan mahaifinta Malam Muhammad Sani, mahaifiyarta Malama Ɗayyiba Sani. Shahida Zulaiha ita ce 'ya ta farko a gurin mahaifanta. Asalin Shahida Zulaiha sun kasance buzaye ne ta ɓangaren kakanninta na wajen uba. Fulani, Bafulatana ta ɓangaren kakanninta na wajen uwa. Shahida Zulaiha ta kasance tana son waƙoƙin da aka yi wa Sayyida Fatimatu Zahra. Idan na juyayi ne takan shiga alhini, idan kuma na maulidi ne tana shauƙantuwa da haka. Duk wanda ya san Shahida Zulaiha ya san ta da ƙoƙarin karatun Alƙur'ani da kuma addu'o'i, musamman na cikin Mafatihul Jinan.
A daren ranar da za ta yi shahada, ta sanarwa da maƙwabtansu cewa shahada za ta yi, har take gaya musu falalan shahada ranar Ƙudus. Take cewa ga Juma'a, ga shi kuma Ramadan ne, ga kuma uwa uba shahada. Wani bawan Allah ya gaya min cewa sun zauna da mahaifinta, yake ba shi labari cewa ita ta kasance idan ta ga mutum ko da bata san shi ba, tana haba-haba da shi, tana ƙoƙarin yadda za a yi ta ga ta kyautata mishi. Duk ranar da za ta yi shahada, ta ɗauko kayanta gaba ɗaya ta goge, sannan ta ɗauko ɗinkin sallanta ta sai, take ce musu, kun san me yasa na sa ɗinkin nan? Saboda na san ba zan samu sa shi da sallah ba, saboda ni shahada zan yi. Tana ta ɗoki har asuba ta yi, bata ma yi sauro ba, saboda ta shauƙantu, tana ta burin cewa a ce gari ya waye, ta ƙagara ma lokacin shahadar nan yayi. Wani bawan Allah wanda waƙen ta kasance a gaban shi ya faɗa, ya ce ya ga ƙoƙari da sabati da jajircewa na Shahida Zulaiha, domin lokacin da suka isa gurin da ake waƙi'a, sun ji harbi yana fitowa ta cikin gonar rake, sai duk suka kwanta. Ya ce amma akwai wata sista guda ɗaya bata kwanta ba, tana ta gaya ma sojojin, tana cewa ashe ku ba mazaje bane ba, idan ku mazaje ne ku fito mu yi gaba da gaba da ku. An rasa waye zai jagoranci mutane domin shiga cikin gonar nan a gano su waye suke yin wannan harbin. Shahida Zulaiha ita ce ta ja gaba tana kiran labbaika ya Mahadi, labbaika ya Mahadi, ya Mahadi. Ta ja gaba ta sa zuga, mazaje suka bi ta a baya. Ya ce shi kam lallai ya ga sabati a gurin nan. To Shahida Zulaiha ta sa tana da baiwa kala-kala, magana akan ta ba abu ne ɗan kaɗan ba, yana da faɗi, amma ta samu kususiya da yawa lokacin shahadanta. Shahida Zulaiha ta samu kususiya a lokacin shahadarta, wannan ba ko komai bane ba face yadda ta yi kamanceceniya da wasu manya-manyan bayin Allah mata a duniyar musulunci, misali kamar Shahida Sumayya. Shahida Sumayya ita ce ta fara yin shahada a tarihin musulunci. Shahida Zulaiha kuwa ita ce ta fara yin shahada a cikin 'yan mata a tarihin gwagwarmayar harka. Na biyu, ta yi kama da Nana Sumayya bintu Ka'a, domin Sumayya ce ta fara yin shahada a tarihin musulunci. Sannan ta yi kama da Shahida Sumayya wajen fafatawa da azzalumai a fagen daga. Sannan ta yi kama da Sayyida Zahra wajen tunkarar azzalumai da jarumta gaba da gaba ba tare da tsoro ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ranar da aka haife ki, da ranar da aka haife ki, da ranar da za ki tashi a matsayin wacce aka zalunta.
Ƙudus ba za mu manta da ranar Ƙudus ba. A ranar Ƙudus ne iyalan Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ya zama na cewa sun ba da rayuwarsu da lokacinsu da komai nasu ma gaba ɗaya. To shi dai Said Ahmad da Said Hamid da Said Mahmud, a lokacin gabannin muzaharar Ƙudus ya zama cewa sun samu hutun makaranta, sai suka dawo gida inda suka riski wannan muzahara ta Ƙudus, kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tashi cikin soyayya na ita fita saboda umarni na shi Ayatollah Said Imam Khomeini Qudasallahu sirri bi rahmatihi ya bayar na cewa a tausaya ma su al'ummar Falastinu. To sai ya zama da cewa sun aikata wannan aiki a aikace. Shahadan su Said Ahmad da Said Hamid da Said Mahmud sun fanshiran mahaifinsu ne, saboda a zahirin gaskiya cewa an hari mahaifinsu ne, ma'ana shi aka so ya zama cewa an ga bayan shi, sai zama na cewa sun fanshe shi. A lokacin da su Said Ahmad aka fara muzaharan Ƙudus a nan cikin garin Zaria, sai zama na cewa sun abin nan sun fita wannan muzahara din, sai zama na cewa abin da ya faru ya faru. Sai zama na cewa bayan an kama su, to su waɗanda suka kama su, ma'ana sojin da suka kama su, sun tabbatar cewa sai da suka sami yaƙini cewa wannan 'ya'yan Malam Ibrahim Zakzaki ne. Don haka sun cutar da su cutarwar da bai kamata a ce an yi ma ɗan adam irin wannan abubuwan ba. Sun yi amfani da abin da ya shafi wutar lantarki, wuƙa wajen caccaka musu da ƙona su da wutar lantarki, wanda ko dabba bai kamata a ce an yi mata irin wannan ba. Tunda mutum ya dubi gawa su Said Ahmad zai ga ta jikinsu wani wajen an ƙona shi, wani wajen gashi nan an yi musu dai musu la an burma musu wuƙa, wani aka wani gashi nan waje daban-daban. Sannan aka dinga jan su a ƙasa, ana ja a ƙasa, ana ja a ƙasa, sai da zama fatan su duk ya goggogi da ƙasa. To ka gani, to ya zama cewa shi wannan mahaifinsu sai ya ce ya ma Allah ƙurbanin waɗannan iyalai nashi, inda tun a lokacin sun so ya zama da cewa ita gwamnati ta wannan lokacin, lokacin Jonathan 2014 kenan, ya zama cewa sun yi aiki, sun yi amfani da wannan wajen tunzura al'umman Malam Zakzaki da shi kanshi Malam Zakzaki wajen cewa su ɗauki wani action. Amma Malam Hafizahullah ya ce da 'yan uwa, shi ke haƙurƙurtar da 'yan uwa akan cewa a yi haƙuri, wannan ya yi ƙurbani ga Ubangiji maɗaukakin sarki. To wannan dai tun daga nan sai ya zama na cewa suke ta ƙoƙarin cewa ya za a yi su ga cewa sun cutar da wannan bawa ta janibi daban-daban. Kuma gaskiya tun su dole ma gaskiya shahidi in ya tashi zai shahada zaka gane cewa wasu ayyuka nashi, ko kuma dai za ka ga yana wasu abubuwan da dai zaka san lallai cewa wannan bawan Allah ne. Kamar shi Said Ahmad, bana mantawa iya abin da na sani shine mahaifinsa ya yi masa kyauta. Da ya masa kyauta ya ga to da me zai gode ma wannan kyautar. To bana mantawa a inda muka samu labari shine Said Ahmad ya yi godiya ga Allah da sallah raka'a 100, kuma lokaci bayan lokaci yakan tashi ya tafi darar rahama, ya je ya yi ibadu, ya je ya yi salloli, shine baya Husainiya duk wata dai hidima. To shi yasa ya kamata a ce matasa yanzu mu ɗauki wannan ƙumajin na Shahid Said Ahmad, samfur ne a gare mu, saboda mutum ne jajirtacce wajen ilimi, wajen ibada, wajen haƙuri, wajen tausaya mana ƙasa. Lallai ya kamata a ce mun ɗauki wannan darussa daga rayuwar Said Ahmad. Alhamdulillah, in dai duk matasa za mu zama kamar sa, to Malam Zakzaki yana da hope a kanmu. Lallai za mu zama cewa abin da yake so shi za mu. To wannan dai shine a taƙaice, saboda da a ce za a yi magana akan ɗauko magana akan iliminsa kaɗai ya isa a ce lokaci ya abin nan. To amma dai insha Allah wannan shine dai a taƙaice. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, iyalan Malam Zakzaki, Sheikh Said Ahmad, Sheikh Said Hamid, Sheikh Said Mahmud, daga ranar da aka haife ku zuwa ranar da za a tashe ku a gobe kiyama.
Malama Zinatu ita ce mace wacce aka fi zalunta a wannan ƙarnin da muke ciki. An zalunce ta zalunci mai tsanani, an cutar da ita cuta mai tsanani. An kashe mata yaranta guda uku a muzaharar Ƙudus ta shekarar 2014 ƙarƙashin jagorancin Jonathan la'anatullahi alaihi. Shekara ta 2015 an ƙara kashe mata wasu yaran nata guda uku. An zalunce ta zalunci mai tsanani. An cutar da ita cuta mai tsanani. Sannan an kashe mata yaranta guda uku a gabanta. Sannan ita ma ba su ƙyale ta ba, suka buɗe mata wuta. An tsare ta tsawon shekara 6 da harsashi a jikinta. Ba a bar ta ta je ta nemi magani. A yanzu haka ba ta da lafiya, an riƙe musu fasfot ɗinsu, an hana su su je su nemi magani. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya Ummu Shahada. Allah ya ƙara miki kariya da juriya. A ranar raunana ta duniya ba za mu taɓa mantawa da ke ba.
Ranar raunana ta duniya. An ambaci wannan rana da rana ta raunana ta duniya ne domin tuno da mazlumiya iri-iri da ake yi wa mutane a sassa daban-daban a cikin wannan duniya da wannan lokaci namu. To, akan kira ranar raunana ta duniya a wasu lokuta ko a wasu kwanaki, ko akan tuna da kowace irin wata rana a kowace irin marhala da ake da ita a duniya. Wani zubin akan amfani da kwanannakin wata, wani zubin ake amfani da lokuta, wanda wasu kafafen sadarwa iri-iri sukan yi amfani da irin wannan ranar su tuna da wasu lokuta da ake wasu abubuwa suke faruwa wanda a tuna da su. To ni a nawa tunanin ko a nawa abin da zan iya furtawa in ambata a irin wannan ranar, zan tuna da jagorana ne Sayyid Hafizahullah, wato Sheikh Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, wanda yana daga cikin waɗanda ake zalunta ko aka zalunta a wannan duniyar da muke ciki a wannan ƙarnin da kuma shi wannan lokacin. Abu ne buɗaɗɗe sananne wanda mutane suka riga suka sani, wanda ya faru a shekara 6 da ta wuce, ko in ce ma shekara 7.
Tunda bayan shekara 7 a irin wannan lokacin, a irin wannan season ɗin da ake tunawa da raunana ta duniya, a wannan lokacin ne aka fara mishi zalunci mai girma wanda ya riga ya girgiza duniya a karo na farko, wanda kuma a tarihi na malamai na duniya zan iya cewa ba a taɓa samun mutum da a karo na farko aka taɓa yi mishi irin wannan zaluncin ba. Shine ranar tunawa da raunanan Falastinawa da aka yi a birnin Zaria. An wayi gari gwamnatin ƙasa da haɗin gwiwar wasu malamai da kuma za a ce ma har wasu ƙungiyoyi waɗanda suke da adawa ta zahiri da Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suka zo suka diramma 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki lokacin da suke muzaharar tunawa da ranar 'yanci ta duniya, ranar da ake tunawa da ita, ko in ce ake ɗaga murya ake neman wa Falastinawa 'yanci. Aka zo da rana tsaka suka harbi almajiran Said Ibrahim Zakzaki guda 33, wanda daga ciki ukun 'ya'yansa ne na ciki. Daga ciki su kamar abubuwan da suka faru na wanda aka kashe har su 'ya'yan Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky guda uku. A wannan marhala abubuwa sun girgiza duniya sosai da sosai, wanda kuma shi abubuwan da suke faruwa dama ita ranar da aka yi wannan waƙe a rana ce ta tunawa da shi kamar raunana na duniya ɗin da aka yi. Lokacin da wannan abin yake faruwa, akwai wani Kirista da ya ga lokacin da su sojoji suke harbin yan uwa da sauransu, ya fito kamar ya tambayi wasu abubuwa ne something haka, me yake faruwa ko wani abu, wanda maimakon ma bayani saboda zalunci na su waɗanda suka yi wannan abin, a take shi ma sai suka harbe shi. Wanda a take shi ma yana daga cikin, naga kamar dai ba a sa shi a lissafin waɗanda adadin waɗanda suke, amma yana daga cikin waɗanda suka mutu a wannan lokacin, don ko za mu iya cewa suka yi. Shi wannan bawan Allah an kashe shi ne a ƙoƙarin kare adalci a wannan lokacin. To gaba-gaba dai abubuwa suna ta ƙara faruwa, ana ta abubuwa har zuwa lokacin da aka zo aka yi wannan waƙi'a da take a gabanmu ta wacce ta faru a ranar 12 ga watan Disamba. Aka diramma shi Said Ibrahim El-Zakzaky da almajiransa, wanda aka kashe mai dubun dubata, ko in ce oba fiye da dubu na almajiransa, daga ciki shi ma har da ƙarin 'ya'yayensa guda uku. To tsawon wannan lokacin an kama shi, an ɗaure shi tsawon shekara 6, ya yi zama a hannun DSS, ya zauna a ina, ya zauna har zuwa kawo lokacin da aka kai shi zuwa kurkukun Kaduna. An yi shari'o'i iri-iri da tun daga wacce aka fara ta farko a Abuja har zuwa wacce aka yi a shi Kaduna. Kotu ta wanke Said Ibrahim Zakzaki har karo biyu. Karo na farko kotun Kolawole ta wanke shi, wanda ta umarnin a sake shi a kuma biya shi diyan abin da aka ɓannatan masa na dukiya da rayuka. Sannan ta yi umarni kuma a gina masa gida a duk inda yake so a cikin faɗin ƙasar nan ya zauna. Amma me ita wannan gwamnatin da yake ba adalci ne a tattare da ita ba, bata aikata wannan abun ba, sai ta ma ci gaba da tsare shi a wannan lokacin da wasu tuhumomi na daban wanda ta nemi ta ɗaukaka ƙara. Bayan wannan lokacin an ƙara koma wata babban kotun Kaduna, ita ma babban kotun Kaduna an yi shari'a mai tsawo wanda an gugurza akan abubuwa da dama, tun daga abin da ya shafi lafiyan jagora da kuma ba da belinsa da waye dai duk haka mutane suna ta nema masu fafutuka iri-iri da masu ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam da kuma mutanen da su suke ganin cewa bai dace da abubuwan da ake masayid ba, normal mutane kenan waɗanda ba jami'an gwamnati ba, ba kuma su da ruwa da tsaki a cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, musamman kuma uwa uba almajiransa. Wanda almajiransa tsawon wannan lokacin shi ma da suke wannan fafutuka a kan nasa fa ci gaba da kashe su ake yi, ba kuma ƙoƙarin samun musu da adalci aka yi ba. Saboda me, daga lokacin da aka yi waccan waƙi'ar zuwa lokacin da kotu ta wanke malam, an kashe almajiransa su ma da dama a wannan yunƙurin. To kotu bayan wasu lokuta ta wanke Said Hafizahullah, wanda aka nuna cewa ba shi da wani laifi kuma ba shi da Wata tuhuma da ake da shi, alhalin ma shi aka zalunta. To an sake shi yau kusan watanni gashi nan kenan. Sayyid Hafizahullah yana fama da rashin lafiya a tare da shi ta harbin da su jami'an tsaro suka yi mishi. Sun harbe shi a jikinsa sassa daban-daban. In jama'a waɗanda suka saurari kwanan nan BBC ta yi hira da Sayyid Hafizahullah, wanda take tuntuɓarsa akan issues ɗin abubuwan da suka faru. Daga cikin jama'a sun ji abin da ya gaya musu na cewa an harbe shi a sassa daban-daban a jikin shi, daga kansa da ƙafansa da hannunsa, wanda duk munanan raunuka ne waɗanda aka yi mishi. Sannan kuma an harbe shi ne da harsashi mai guba, wanda fa guban nan zuwa yanzu tana tattara a cikin Sayyid Hafizahullah ba tare da an yi treating ɗinta an raba shi da ita ba. Sannan akwai wasu baraguzan harsashi da suke a jikinsa, wanda kuma har yanzu zuwa wannan lokacin su ma yana tattare da su a jikinsa, bai rabu da su ba. Saboda me? Ita mu ƙasar da muke ciki ba mu da ƙwararrun kayan aiki ko likitoci ko wani abin makamancin haka, wanda kuma a su a iya ƙarancin ma rashin tunaninsu, don ba zan ce tunaninsu ba, za su ce za su bar sai da wa'annan cututtukan ne domin su zama ajalinsa, ba za su iya ƙoƙarinsu don su magance mishi wannan matsalolin ba. In muka duba da abin da ya faru a baya, a gwamnatance duk wani prisoner yana da haƙƙi da gwamnati za ta kula da lafiyansa, ta sama mishi da lafiya a lokacin da yake tsare. Amma shi Sayyid Hafizahullah bai sami wannan damar ba, wanda suka ci gaba da tsare shi da raunuka da ciwuka a jikinsa, ba su iya samun mai da magani ba. To yanzu ya sami 'yanci, kotu ta bayyana cewa shi mutum ne wanda bai aikata laifin komai ba. To akwai wani abu da hankali ba zai iya ɗauka ba, wanda ba kotu ce ta ba da sharaɗin cewa a yi shi ba, ba kuma wata doka ce ta ba da sharaɗin a yi shi ba, an yi shi. Ina san ko in ce na san ina tunanin jama'a sun fuskanci wa'annan abin da nake nufi, ba wani magana ba ne ba illa abin da ya shafi passport ɗin Sayyid Hafizahullah, wanda passport ɗin shi yana hannunsu, ko in ce ya samu losing ɗin passport ɗin shi ne tun lokacin da aka yi mishi abin da aka yi mishi a gidansa, tun da duk da kayan sawansa da komai da komai ya lalace a cikin wannan gidan. To sai ya zama na cewa an yi amfani da wannan abin lokacin da za a fita da shi zuwa India, bayan gurza da aka yi a kotu don ta ba da daman a fita da shi. Akwai abin da suka yi amfani da shi, saboda duk wani lokacin da ka yi passport, document ɗinka gabaki ɗaya na passport ɗin da ka yana nan a aji, an yi keeping record ɗin shi. Don haka wannan abin suka yi amfani da shi lokacin da suka fita da shi India, aka buga sabon passport aka fita da shi India. To wannan lokacin da ya fito ya nemi su bashi passport ɗin shi, sai suka ce ya ɓata. To da ya ɓata, a ƙaddara ma da gaske ya ɓata, akwai hanyoyin da za a bi a dawo da wannan passport ɗin. Shine a koma hanyar da aka bi aka ɗauko wannan passport ɗin da shi aka fita da Said India. To shi ma a koma a ɗauko wannan passport ɗin, document, a buga mai sabon passport ya fita ya je ya nemi lafiyan shi. To amma me har yanzu ba a yi haka ba? Me jahiliya take nufi akan wannan? Me take nufi? Tambayar da har yanzu duk wani mutum mai adalci ko wanda ya san mutuntaka ya kamata ya sani kenan. Me su wannan gwamnatin take nufi da Sayyid Hafizahullah da ta ƙi bashi wannan fasfot ɗin domin ya je ya nemi lafiyarsa?
Ta wannan gaɓar zan yi amfani ko zan yi kira ga su mutane waɗanda suka san adalci kuma suke adalai ne kuma suke yaƙi da zalunci, da su fito su nuna wa duniya ga fa irin zaluncin da aka yi masa Zakzaki, ga kuma irin zaluncin da aka ci gaba da yi masa a wannan lokaci. Ya gamata jama'a, duk wani mai ruwa da tsaki a cikin abin da ya shafi gwamnatin ƙasar nan ya fito ya nuna rashin goyon bayansa akan shi wannan abin da ake ma jagora Hafizahullah, da nuna rashin goyon baya da yadda da kira da kowace irin murya wacce za ta nuna cewa a zo a dawo ma da Said fasfot ɗin shi domin ya tafi ya je ya nemi lafiya. Domin mu a namu janibin ko a mu abubuwan da muka fi buƙata, lafiyan Said ta fiye mana komai. Saboda me? Muna so mun sa ran daga fitowar Said zuwa yanzu a ce ya dawo ya ci gaba da walwala a cikinmu, ya ci gaba da yin duk abubuwan da ya fara a baya domin ya ɗora daga inda ya tsaya. Amma wannan rashin lafiyan tasa ta tsaye da abubuwa da dama a cikin wannan harkar. Da a ce ya fito, da yanzu mun ci gaba da samun irshadi da karatuttuka da duk wani abubuwa da muke amfana da Said Hafizahullah. Da haka da wannan da kakkausar murya nake kira ga wannan gwamnati da ta gaggauta sakin fasfot ɗin Said El-Zakzaky, a bashi fasfot ɗin shi domin ya tafi ya je ya nemi lafiya tare da matarsa Malama Zina. Domin ita ma an san halin da take ciki, harsashe ne a cikinta, ga matsaloli da suke fama da ita a wannan lokacin. Kuma su kansu lokacin da wa'yancan likitocin suka ba da shawaran a fita da Said zuwa India, sun gaya musu cewa bayan da za a yi ma Said aiki sai an fita da shi waje, bayan da za a yi wa Malama Zina aiki sai an fita da ita waje. Su a kan kansu duk wani rashin lafiya da suke fama da ita, cikin ɗan lokaci kankani za su fita waje domin su je su nemi magani. Shin sai Rabi Zaula bai da incin da zai je ya nemi magani a duk inda yake so a faɗin ƙasar nan? To wannan dai ina ƙara kira ga al'umma da su duba wannan al'amarin, su san cewa wannan fa matsalar ba matsala ce ta ɓangaranci ba.
Ni da abokanan aikina za mu yi kira ga General Buhari da dukkanin mataimakansa, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu. Kira gare ku da ku bawa sai Zakzaky Hafizahullah da mai ɗakinsa fasfot ɗinsa, domin shi ma cikakken ɗan ƙasa ne kamar kowa, yana da haƙƙi. Wannan kiran gare ku ba har sai ran da kuka ba wa jagoranmu 'yancinsa kamar na kowa domin ya fita neman lafiya inda ya dace. Ya Ilahi, dan darajar sujadan Imam Aliyu Zainul Abidin, Allah, dan dukiyar da Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi hidima wa addini. Allah, dan takobin Imam Ali wanda ya sara addini ya tabbata. Allah, ka hana su jin daɗin rayuwarsu. Allah, ka tarwatsa farin cikinsu har sai sun ba wa jagoranmu 'yancinsa ya fita neman lafiya. Wannan saƙo ne daga UG Channel TV. UG Channel TV abin alfaharin mu ne.